Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambayar ta farko tana cewa wai wane ne Ibn Qayyim al-Jauzi?
Ci gaba da wata tambayar.
To menene hukuncin wanda ya istimna'i?
Abin da ake nufi da al-istimna shine mutum ya rinka wasa da gabansa, ya rinka wasa da zakarinsa har ya fitar da mani. Waɗansu suna yin haka don fama da goranci, wani ma zai sa sabulu mai santsi ya rinka yin haka, sai ya rinka suranta kamar yana jima'i da mutum. To wannan al-istimna'i hukuncin sa haramun ne a musulunci. An gane ko? Tunda Ubangiji ta'ala bai yarda ba ka yi amfani da wata hanya da zaka fitar da sha'awa sai guda biyu. Hanyar farko matarka ta aure, hanya ta biyu kuma baiwa. Shine illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. To sai ce fa man ibtaga wara zalika, amma duk wanda ya nemi wata hanya ko ma bayan haka, wato kenan ba aure ba ta hanyar matarka ba kuma ta hanyar kuyanga ba, to ya zama wara zalika. Fa ulaika humul adun, to irin wannan sun zama ƙetare iyakar Allah. Saboda haka istimna'i haramun ne a musulunci, duk mai yin sa yayi istighfari ya tuba zuwa ga Allah dan Ubangiji ya yafe masa. Amma a hirɗin mutum ya mutu yana istimna'i, akwai jin tsoron azabar Allah ta riske shi gurgudun laifinsa, Allah ya tsare. Akwai hadisai da suka zo waɗanda suke nuna munin istimna'i, waɗanda kamar za su ce duk wanda yake istimna'i ko yake wasa da gaban su don ya fitar da mani zai tashi ranar tashin kiyama hannunsu da ciki. Waɗannan duk hadisai ne marasa asali, ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abun mummuna ne a musulunci ta hanyar waɗansu dalilan, ba ta hanyar irin waɗannan rubabbun hadisan ba.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa can cikin suratul Yusuf da aka karanta, aya ta 109. Malam Abubakar Gumi ya fassara cewa za a iya saukar da, wato za a iya saukar da wahayi ga ɗan ƙauye ko mutanen ƙauye, kai kuma ka ce sai annabin birni.
To ni da nace me na kafa hujja ne? Ba ayar Qur'ani ba?
Na'am.
Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Kuma a cikin suratul Yusuf Ci gaba.
Na'am. Na'am, ta biyu har yanzu dai suratu Yusuf din ne dai.
To.
Yake cewa wai wasu na cewa ƴan uwan Annabi Yusuf din ne suka sai da shi, wasu na cewa kuma mafi matafiya ne suka sai da shi, ya gaskiyar magana?
Haka magana suke yin saɓani, saboda duk Allah ya kawo lamiri ne bai kawo zahirin sunaye ba. An gane ko? Yaltaqitu ba'du sayyarati da abin nan can da yake cewa masu abin nan da suka tsince shi, waɗanda suka tsince shi, wa sarruhu bida'a, asarruhu bida'a wallahu alimun bima ya'malun wa sharawhu bi thamanin bakhsin darahim ma'duda. Kaga asarruhu ya kawo zamiri ga nan na wawul jama'a, ba a san ba da wa ake, shin da yan uwan Annabi Yusuf din ake ko kuma wannan gungu na matafiya. Wa sharawhu kuma nan gurin ma ga wawul jama'a, wanda wannan jama'a din sa iya zama dangin Annabi Yusuf din, sa iya zama wannan gungu na matafiya. To da haka sai suke saɓani wajen ina wannan zamirin ke komawa, shin zai koma zuwa ga waɗancan ko waɗancan? Waɗansu malaman suka ce wancan, waɗansu suka ce wannan. A zahiri yana koma zuwa ga waɗannan matafiya.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yana cewa shin ya halatta bi ɗan shege sallah ta farilla?
Ba ya da wani laifi dan mutum ya zanto shege, ma'ana an same shi ba ta hanyar aure ba. Wannan laifin shi baya shafar sa, yana shafan mahaifansa ne. Dan wala tazru wazratun wuzra ukra, wani baya ɗaukar laifi. Dan mutum ya zanto cewa an haife shi ba ta hanyar aure ba, ya girma ya samu ilimin da za a iya bin shi, za a iya bin sa sallah sai a bi. Zai karɓi shugabanci sai a baki. Malamai da dama sukan yi wannan su ce ba zai yi limancin jam'i ba, ba zai yi kaza ba, ba za a saki shugaba ba, ba za a yi kaza ba, amma dai ba hadisai ne suka zo karara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su abin da suke gani kamar abin da ya shafi limanci akwai buƙatar mutuntaka a ciki da kamala a ciki. To wanda ko ya kasance ba ta hanyar aure aka same shi ba, suna ganin kamar babu mutunci tare da shi ko kamala tare da shi. Gaskiyar al'amari shine matuƙar ya bi Allah ya zama mai takawa, ya iya Qur'ani, ya iya hadisi, zai zama limami. Ba limamin kamsa salawat ba, ko na juma'a ko na idi ba, duk yayi sallah ta yi. Dan ka'idar da malamai ke bayarwa wajen bin sallah, duk wanda sallarsa ta yi in yayi shi kadai, to duk ko da mutum miliyan 1 suka bi shi kuma ta yi. In ka ji an ce kar abu wani sallah, to in yayi shi kadai ba ta yi ba kenan. Matukar in yayi shi kadai ta yi, to ya halatta ya limanci.
Wanda duk ya ce ba haka ba, ka ce kawo hujja, hatu burhanakum. Ka'idar ke man sahat salatuhu wahdahu sahat salatuhu wa salatu man khalfahu. Wannan ka'ida ce musallama a wurin malamai. Shi yasa duk masu mubtadi'a da yan bid'a da za a ce ko masu aikata kaba'ira fasikai, maganganun malamai suna magana ne akan cewa bai kamata a bi su ba, bai kamata a bi su ba. Kaɗan ne waɗanda suka yi ta maza suka ce a haramun ne a bi su, wanda kuma ba su da hujja ko ɗaya. Amma magana ta cewa bai kamata a bi su ba, ce abu fasiki sallah, abu kaza sallah, abu kaza sallah. Amma shine Imam Bukhari ya ce in babu cikin Sahih Bukhari din ya musu raddi, babu imamatil mubtadi'i aka yi ce babin da yake magana kan limancin dan bid'a, ya kuma koro hadisi da suke nuna haka. Babin da yake magana kan limancin azzalumin sarki ko azzalumin gwamna ko azzalumin chairman na local government, in ya zama limami a bi shi ko ba za a bi shi ba, ya kawo hadisin da suka ce a bi. Zaluncinsa daban, shi ya shafa. Sallah in ya ta yi daidai ka samu ya samu, zaluncinsa kuma shi kaɗai ya shafa. Haka annabi faɗa cikin hadisin Bukhari, cikin hadisin Muslim. Ya san hukunce hukuncenta. Yadda za a gane mutum in ya sallah shi kaɗai ta yi, an san ya san hukunce hukuncenta, ya san me za a gyara sallah in sallah ta lalace. To ai ita sallah ɓangare biyu gare ta, shi yasa wato kullum niyya ake kallo. To ita niyya ɗin nan akwai niyya a fakihance, akwai niyya a aqidance, a tauhidance. Su malaman fiqh abin da suke gani ta fuskar niyya da sallah, za su kalli zatin sallah, su ga ka iya karatu, ka iya ruku'i, ka iya sujada, ka san qabli, ka san ba'di, ka san lokutan sallah, ka san alqibla, ka san dokokin sallah. Wannan sallah kenan zatin ta za su kalla. To abin da za su nema don wannan sallar ta yi kyau shine kayi niyyar yin ita wannan sallar a zuciyarka. Amma niyyar nan da kai, shin kayi ne tsakaninka da Ubangiji don samun lada, ko kayi niyyar ne don wani? Wannan ko ba aikin malaman fiqh ba ne, aikin malaman tauhidi. Su masu fiqh zatin sallah za su kalla, su ce sahhat salatu. Masu tauhidi kuma sai su kalli niyya, su ce batalat, sahhat lakinnaha ma qubilat, ta inganta amma ba za a karɓa ba. Saboda me? Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Amma man kana hijratuhu li dunya fa yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mutum biyu ko uku suka yi hijira, wannan yi hijira don yabi bazawararsa ya aure ta, wancan yi hijira don yabi ubangidansa ba dan Allah ba, wancan yi hijira don yabi manzon Allah a yi jihadi a ɗaukaki musulunci. Dukkan su ukun sun yi hijira, kuma in muka gansu mu musulmai masu hijira za mu sa musu. Amma Allah ne ya san ta wane ne ta shiga dan shi, ta wane ne kuma ba dan shi ba, ta fuskar ba da sakamako. Amma a zahiri mu ba mu da dama mu ce ba hijira yi ba. Da haka duk mutumin da ya san hukunce hukuncen sallah a wurin mu kawai ya iya sallah. Ya yi wata mummunan niyya wadda za ta hana a karɓi sallar sa, wannan tsakanin da Ubangiji ne, ba a sa mu binciko wannan ba, ba mu da hanyar da za mu binciko. Dan abu ne da ya shafi zuciya, Allah kuma shine alimun bi zati. Kai zahirin dan adam zaka kalla, sai yayin da ya wani abu na zahiri da ya karya ka'idar musulunci to shine zaka ce kaza. Amma matuƙar ba haka yi ba, bayan da za ka ce to ai zuciyarsa kila bai da aqida. Yadda waɗansu masu zafi suke, wai sai sun je gari sun ce to wai ina masallacin Ahlus sunna, ko in sun ga wani limami sai su tambaye shi ya kai Ahlus sunna ne ko dan dariƙa ne, wai ya musu bayani. To ita wannan tambayar ma da zaka tambayi limami ka ce shi Ahlus sunna ne ko dan bid'a ne, ita kanta bid'a ce. Wallahi duk su Ibnu Taymiyya sun yi sharhi akan ta. Tambayar ka yi tambaya wane ne shi, ita bid'a ce wannan tambayar. Saboda al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana alai. Qa'ida ce sananniya. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Yanzu fura ce aka dama a cikin kofi, na nuna jama'a wannan menene, kuka ce fura. Tana nan a mutanji da fura ba ta koma giya sai da me? Sai da dalili. Amma in ba haka ba ko me ko gani? Fura. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Dan uwanka musulmi yayi kalmar shahada, yana ayyuka na musulunci na zahiri. Al-aslu baqa'u islamihi ala ma kana. Ba ka ƙwace masa musulunci ka ce ba musulmi ba ne ba, sai da wani dalili kuma.
In ba wannan dalilin ka samu ba, to zai zanto ganganci ne. Kullum abin da yake da wahala tsayuwa akan as-siratul mustaqim. Yahudu sun kasa kaiwa siratul mustaqim saboda sakaci. Nasara sun kasa tsayawa kan siratul mustaqim saboda azarbabi da wuce makaɗi da ruwa rawa, wuce gona da iri. To tsayawa a cikin shine ke wahala. Ba a cewa dukkan abin da mutum yayi da sunan musulunci, da sunan ibada, karɓaɓɓe ne a wajen Allah kawai don yana da kyakkyawan niyya, sai abu ya dace da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a cewa duk tabargazar da musulmi zai yana nan a matsayin musuluncin sa, ba zai fita daga musulunci ba. Babu wannan a cikin akidar musulunci. Ba a cewa kuma da kayi laifi kuma ka fita daga musulunci, haka babu wannan a cikin akidar musulunci. Lalle akwai abin da zai fitar da mutum daga musulunci bayan an cika sharuɗa kaza, akwai abin da laifi ne idan mutum ya amma bai fita daga musulunci ba. To gane wannan ababen guda biyu shi ke da wahala. Ko dai mutum ya ɗauki layin farko ya ce ai duk abin da aka yi ma ko me kai ma kana nan a musulunci, kai ta barnarka, kai shirkanka, kai bid'anka, ka kirayi wani Allah, ka rantse da wani Allah, kai komai, ya ce ai duk kana nan sunanka musulmi, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Akwai yan wannan aji. To wannan aqidar murji'a kenan. Waɗansu yan bid'a ne a farkon zamani, sunan su murji'a. Su murji'a abinda suka ce shi imani shine al-ma'rifa, ko al-imani shine qawlu, da zaran kai furci ko da baka yi aiki ba komai. Kowa ɗaya ɗaya ake da juna ta wannan. To akwai kuma wanda da ka dan yi laifi sai kaulasa, duk laifin da kai kaulasa za a ɗora ma kafiri ne. To kuma wannan aqidan khawarijawa kenan da mu'tazila. To su ahlus sunna wal jama'a sai suka ɗauki tsakiya, wala taghlu fi shay'in min al-amri waqtasid kila tarafai qasd al-umuri zamim. Har kullun kar ka zurfafa da yawa, kar kuma kai sakaci. Dan zurfafa da yawa aibu ne, sakaci aibu ne, sai dai kai mai ka tsaya tsakiya. Ka ce ya ku masu cewa duk abin da mutum zai yi yana nan a musulunci, ba haka ba ne ba. Lalle musulmi akwai abin da zai yi a hukunta shi da cewa ya yi ridda. Lokacin Annabi an samu waɗansu an hukunta sun yi ridda, lokacin Abubakar an samu an hukunta waɗansu sun yi ridda, har Abubakar ya yake su. Ya ku waɗannan ko masu cewa duk ɗan kankanin laifi kafirci ne, ba haka ba ne ba. Akwai laifin da yake kafirci, akwai wanda ba kafirci ba. Da haka wannan ku rage naku, kuma wannan ku rage naku, sai a haɗu a ina? A tsakiya, wanda shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. To wannan shine yake da wahalar fahimta, ko dai mutum ya sakaci ko ya azarba. Allah ya shirye da mu zuwa ga tafarki madalici.
Ƙarin bayani akan wannan tambaya. Wai wani ne yana yawan tafiye tafiye, sai ya kasance
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, gobe na maka alkawari da ita za mu fara. Mai mata biyu ya dawo daga tafiya ko ina za shi? Allah ya mu gobe.
Assalamu alaikum.